Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma'abota kayan kwalliya, to zance ya ƙare. Muna sai da yaduddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana, sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan ƙawa da kwalliya. Muna nan adireshinmu a Manhattan Mall 2 Suite 1, lamba 35 Fourth Avenue, Gwarinpa, Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode, sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode.
Shiga kuri riba ce za ta yi irguwa a kunce. Nasara ce, nasara ce, nasara daga Allah mun yi dace. Nasara, nasara, nasara ce daga Allah. Na ci riba dan ne haƙuri na yi dace. Nasara, nasara.
Me ya kawo ki gidan nan?
Haba Anti Jamila, ni ma yau tsokanar tawa zaki kamar yadda kika saba tsokanar shi.
Kina so ki ce mun biki san me tsakanina da Khalid ba?
Wannan shine abin da ya kawo ni gurin ki, Anti Jamila.
Tabɗijan, wannan gayan fa so yake zirma ni ko? Wato ni ta ga laifina kenan.
To yanzu me yake so ki sani?
Kwana biyu ne wallahi na kasa gane kan Khalid. Kuma ya ƙi ya faɗa min. Shine yasa na zo gurin ki, idan har kin sani ki gaya min, idan kuma baki sani ba dan Allah ki mai magana. Ya gaya miki sai ki gaya min.
To bari ki ji in gaya miki ga shawara ko kuma in ce ga saƙo. Idan Khalid ya zo wurinki, ki faɗa masa cewa ya ɗauki shawaran da nake bashi. Haka ne kaɗai zai fitar da Khalid daga cikin fitinan da yake ciki. Idan kuma bai bi wannan hanyar ba, to har ke zai iya shafa, domin ko zai iya rasa ki. Za ki iya tafiya. Amma kuma idan kina so in faɗa miki abin da zai hana ki bacci ne, to bismillah.
Zan so in ji wannan abun ko da ku zai zama silar rasa rayuwata.
Me ya kawo ki gidanmu? Ba yanzu muka rabu da ke ba?
Ban faɗa mata komai ba. Kuma kai ma ɗin ka gaya mata komai. Domin wannan matsala ce fa da zaka iya magance ta a cikin sakan ɗaya. Abin da nake son ka da shi yanzu shine kawai ka yi abin da na ce ka yi.
Mu je masoyiyata.
Nasara, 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 nasara. Sai ka jira za ka shura in har rabanka ne. Akwai lokaci za ka yi nasara in har da ranka ne. Ita kaddara rabbana tsarowa kowa da tasa ne. Sai ka kara jira ka sani komai ne ya zo lokacinsa ne. Ta
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me da kuka kuma? Me ya faru?
Babu komai, mama.
A'a, kin ga akwai komai. Kuka fa ba a yin shi a banza. Me ya faru, gaya min?
Mama, ba komai. Ko ba sai kin ji sirrinmu ba.
Wannan ai zancen kawai ne. Kina kukan ba sai na ji ba? Ai ko sai na ji me ya faru.
Wallahi mama, kin ga Khalid ne ya shigo min da budurwa har cikin gidana kuma har falo na.
Khalid ɗin ya je ya ɗauko wata yarinya ya kawo ta har cikin falonki? A Khalid in yi haka bai kyauta ba.
Mama, banda da irin abin nan nasu na mata, ai ban ga laifi ko kuskure don Khalid ya shigo da ƙanwarta su gaisa ba.
Ka ga naka. Wato ku duk abin da abokinku zai yi ba kwa ganin laifinsa. To ai gara ma in ƙarawa zai yi ya ƙara, musan ya ƙara.
Amma kamar ya an ƙarawa zai yi. Kamar fa wata magana kuke wanda mu ba mu fahimce ku ba.
Cin fuska ne, tana matarsa ya ɗauko wata budurwa ya kawo ɗakinta, ai sai dai inda izininta.
Matarsa?
Kuna nufin ba ku san an maida auren shi da Jamila ba?
Wallahi mama, ba mu sani ba. Inda mun sani ai da ko walima mun shirya. Ab, shi yasa ranar nan ya ce kar mu shigo wannan gidan.
Haba, biri ya yi kama da mutum. Shi yasa gabaki ɗaya yanayinsa ya koma kalan marasa gaskiya. Ashe abin da yake ɓoye mana kenan.
Bari in ɗauko wayan nan. Ni ɗaya ne a shiga da shi ciki.
Wai menene wannan abin da ka kasa sanar da ni ne?
Tunda na ce miki ba komai, ai ba komai ne, Sajida. Hello mama. To ga nan zuwa yanzu insha Allah.
Lafiya?
Mama ce ta ce in zo, tana son gani na yanzu.
Ok, shikenan. Bari in tafi sai ka je kiran mama.
A'a. Mu je in kai ki gida, in ya so sai in sauri in je gidan.
A'a, kiran mama ne fa. Ka tafi, in ya so ka same ni a gida sai mu karasa magana. Ni zan wuce.
Shikenan. Ki gaida gida. Mama, lafiya kika kiran haka da gaggawa?
Abin da kake yi gaba ɗaya bayi da kyau. Haba, saboda Allah, kai ka fi so kullum raina ya rinka ɓaci, wato hankali na ya rinka tashi, in jini na ya hau hankalinka ya fi kwanciya ko?
Ki haƙuri mama, amma me aka ce kuma na yi?
A matsayina na wanda nake hulɗa da mutane iri daban-daban, nakan shaƙi gurɓatacciyar iska ko na yi karo da wata ƙwayar cuta. Nakan ci ko na sha wani abin da ka iya lalata min ciki. A ƙoƙarina na kare kaina da iyalina, sai ne kicibis da Lamjib Herbal Cleanser na kamfanin Dr. Lamiru Jibrin, masu Lamjib Herbal Mixture mai maganin zazzaɓi, kasala, basir da kuma olsa. A yanzu haka sun yi Lamjib Herbal Cleanser mai maganin sanyin ƙashi da na mara. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da na matse-matse. Ya wanke muku mara ku ji ku wasai. Sanyin gaba mai ɗauke sha'awa ko mai fitar da farin ruwa a gaba. Amsar ita ce Lamjib Herbal Cleanser, wanda aka samar da shi bisa bincike na kimiyya da kuma yanayi mai tsafta. Kana suna da sahalewar hukumar NAFDAC.
Domin kare lafiyarku da ta iyalinku, nemo Lamjib Herbal Cleanser na Dr. Lamiru Jibrin, Sarkin Magani.
Ai wannan cin fuska ne. Kai in aka yi maƙanwarka haka zaka ji daɗi? Duk abin da baka so a yi maka kakkai ma na wani. Ko kai kana gani ka kyauta ne, abin da kai ya dace? Wannan yarinyar fa amana ce aka bamu. Kaga ya cancanci mu ci amana? In ya cancanci mu ci amana sai ka gaya mun. To ni bana cin amana. Haba saboda Allah, me yasa in ba haka ba za ka zo da budurwarka har cikin falanta? Rashin mutunci ne wannan.
Ki haƙuri mama. Amma wani lokacin ita ma tana da nata matsala.
Me laifinta?
Ƙaramin abu wani lokacin takan maida shi babba. Kamata ya ce wannan matsalar mun tattauna ni da ita ne ba tare da ta gaya muku ta ɗaga muku hankali ba. Amma da Allah ki haƙuri maman Ummi.
Ai ba komai, abban Ummi, kai ma ka yi haƙuri.
Mama, zan sauri saboda yara sun kusa tashi daga Islamiyya, zan ɗan biya shago kafin je in ɗauko su insha Allah.
Allah ya mana jagora. Allah ya muku albarka.
Amin mama.
Zan shiga gida. Ka dawo lafiya.
Yanzu na gane cewa kuna sona, na sauya daga halina.
Ba dai ka taurin kai ba? To mu zuba da ni da kai a cikin gidan nan. Idan ka ƙi ji, ai ba za ka gani ba.
Tana cin darajar mahaifiyata. Kada in kira wani ruwan hawan jinin ta ya tashi. Allah kana gani.
Ina mutumin kuwa?
Ina kamar ya tafi gurin aiki.
Masha Allah, to sun samu aiki kenan. Saura ku huta da zaman banza, zaman majalisa.
Ke malama, aikin nan dukkanmu ne muka samu. Za ki zo ki gaya mana wata magana.
Kin ga baby, da za ki ji shawara da kawai ki kama hanya ki wuce.
Wai ashe Khalid ya yi aure?
Kai. Kai kuma Malam Bigi, yau kuma mu ne abokan tsokanar.
Ba tsokana ba ne. Daga gidan su Khalid muke. Mu kanmu abin ya ɗaure mana kai sosai.
Me gaskiyar magana da kuke so ku gaya mana cewar Khalid ya yi aure kuma wa ya aura?
Tabbas Khalid ya yi aure. Kuma wacce ya aura? Anti Jamila ya aura. Tsohuwar matar yayarsa Idris wanda ya rasu.
Taɓijan. Shi kwa Khalid me ya kai sa? Kawai da so yake ja mana zagi.
A ku yi masa uzuri. Ƙila yana da nasa dalilin. Kuma mu kanmu akwai inda ba mu lissafa daidai ba. Da muka kasa gane ya yi aure sai yanzu.
Ba wani lissafi. Kawai baya son ya ɗauki shawarar da za mu bashi ne. Dalilin hakan ma ya ɓoye wani auren tashi kawai.
Yin auren ba laifi ba ne ba, kuma yana kan daidai. Amma ina da yaƙinin akwai dalilin da ya sa yake ɓoye mana don mu kan mu sani.
Ko ni ne a matsayinku haka ya faru, zan ji ba daɗi. Zan ɗauka cewa ba ni da muhimmanci a wurinku. Amma wallahi ina so ku sani cewa wannan auren ba da niyya na yi shi ba. Ba ta daga cikin jerin matan da nake burin aura. Amma ƙaddara ta riga ta gitta. Ban kuma isa in canza wannan ƙaddarar ba. Iyayenmu sun riga sun yanke hukunci. Ba ni da ikon da zan ce a'a.
Ai da ka faɗa wa mahaifan naka ba ka santa, da baka cutar da kanka ba.
Na yi yunƙurin faɗa musu haka, amma sai yaran suka bani tausayi.
To amma ina fatan bayan an yi auren ka samu tausayawa daga gare ta kamar yadda ka tausaya wa 'ya'yanta, saboda mun san cewa akwai kyakkyawan fahimta a tsakaninku.
Ko ɗaya, wannan tausayin ya rikide ya koma ƙiyayya tsakanina da ita. Ba kuma komai ya sa haka ba, sai dan irin ƙaunar da 'ya'yanta suke nuna min. Su kansu ƙiyayya ya shafe su, saboda sun ɗauke ni tamkar uban da ya haife su.
Idan mun fahimce ka daidai, kana nufin ta gano saboda yaron ne ka yadda da auren?
Kusan haka ne.
Ta, ina mafita? Sannan kuma ya za ka yi da Sajida?
Ni ce nan za ku tambaya in kuna buƙatar amsar ku. Ka gabi. Dan Allah ka gaya min me ke faruwa ne?
Am Sajida kin
Hajiya Sajida, wannan duk ba wani matsala ba ne ba. Ba kuma wani abin damuwa ba ne ba. Khalid ne bai gaya miki cewar ku je ku gwajin jini ba.
Haba Hantsi, kalle ni da kyau. Ai ko ban shekara 100 ba, na yi kwana 100. Ya kamata ku gane cewa don kun girme ni ba shine zai sa ku fi ni lissafi ba. Ana gwajin jini ne kafin a biya sadaki dama?
Sajida, kamar zai fi kyau mu tafi mu bar ku ke da Khalid ku fahimci junanku. Kwa ƙarasa koma menene.
Sajida, an hana ni in faɗa miki gaskiyar abin da ke faruwa ne.
Bigi, kai shiru ka wuce, wannan ba matsalar ka ba ne. Ka wuce daga wurin nan.
Ba inda zai je wallahi, gara a yi ta ta ƙare yau.
A shawarce kawai a faɗa mata gaskiya.
Shine mafita.
A'a Sajida, ki yi haƙuri, har ki so jin abin da zai ɓata miki rai.
Haba Ras, me abin da ba a so in ji? Ka faɗa min. Inda kuna da gaskiya ku duka, da ba ni ce zan gano abin da yake faruwa ba, ku ne za ku faɗa min. Ka ga Bigi, ina da zuciyar da zan iya jura koma me za a gaya min. Ka gaya min me ke faruwa.
Khalid ya yi aure. Amma auren ba
Dakata Bigi. Khalid ya yi aure? Khalid, wa ka aura?
Aure kuma? Ban yi aure ba fa.
Dakata Khalid. Bigi baya taɓa yin ƙarya, sai dai a ce yana shiga hurumin da ba na shiga. Wa ka aura Khalid?
Wato kyan ga Sajida, wannan auren yayi ne ba wanda yake so ya aura ba ya aura. Kusan ma in ce miki wannan auren ya zo ne kawai, ko kuma in ce miki auren dole aka yi masa.
Ina mamakin yanda kake so ka ɗauke ni ban san me nake yi ba. Dama ana yi ma namiji auren dole ne?
Ba auren dole yake so ya ce ba, auren tsautsayi yake nufi.
Ni ce dai tsautsayi ya afka ma da na faɗa soyayya da wanda bai san ma me yake yi ba.
Sajida, ya kamata ki gane cewa iya gaskiya suke faɗa miki.
Khalid, wa ka aura? Bigi, faɗa mun, wa Khalid ya aura?
Anti Jamila ya aura.
Anti Jamila? Wace Anti Jamila?
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binne da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya tamu mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa Ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.
Zan maida ta tamkar sarauniya. Ta yadda cewa ni ne bawanta ko dogarinta da yake tsaye. Wannan zai ta yadda cewa babu wanda zai iya rabanta. Zan shayar da ita farin ciki. Zan ririta ta tamkar jaririya.
Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata.
Ba tsoron mata nake ba.
Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba.
Yaya, me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba?
Zuciyar Jidda bata amince da ni ba ne.
Jidda mutuniyar kirki ce.
Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba?
Ki daina kiran ka kira makauniya.
Ka bani kawai in kira kaina makauniya.
The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Balangi Movietone, in collaboration with Temple Films Productions, storms in with an unusual, captivating family story. Gidan Yawa.
Ko me kake buƙata daga gurina ina yi maka. To menene matsalarka?
Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ne in aure ki.
Ban auren mashi da ita don ya ta kamun ya ba. Ta dawo gida, ina da wurin zama, ina da ɗakuna falala.
Ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole ba ne, na fasa. Ba na yi.
Ni kuke zargi da fasikanci?
Babu tabbas.
To ina so ki sani, aljannar ki tana ƙarƙashin kafata.
To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaɓi ɗaya ka saka ni a ciki.
Tabbas Faisal baya cikin zuciyata.
Duk abin da ya biyo baya zaki kuka da kanki.
Consequently, love in its unconditional and
Yaya ina miki magana zaki dinga tafiya haka? Wannan wani irin rashin mutunci
its way, locates them and sweeps them off their feet, but the class cleavages between them becomes a thorn in the flesh. Gidan Yawa.
Wallahi in na sake ganin ka ka zo zance wurin babarmu.
Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu ba ne.
Ba wata alfarma da talaka zai iya wa mai kuɗi.
Wallahi yayi, idan Abba ya bari ya aure ta, mu kanmu mun shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinannen talaucin da ta gada a gurin ubanta.
Yaya gafara cin rufa mutane baki, munafuka banza, munafukan hofi.
Fidi ba fa ita miki wannan laifin ba fa.
Ba ita ta mun laifi ba ko?
Gidan Yawa.
Jidda yanzu a ce ba ta so ne ba, me na rasa?
Ka tattara ka bar gurin nan, idan ba haka ba zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba.
What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa. Story, Jamila Dallami. Screenplay, Najib Marbuchi. Producer,
Abdullahi Abbas. Assistant Director Muhammad Shoman. Suspense, love, controversy, action.
Dole ne in kashe shi, domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tonu. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tonu.
Director Nasiru Alkoki. Gidan Yawa. Visit YouTube, search Temple Films TV. Subscribe, press bell for notification. Hitting your screen soonest.
Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar